اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام
Bai ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al-Imam Zahabi ya kawo manyan laifuffuka guda 76 a wannan littafi nasa na Kitabul Kaba'ir. Laifi babba na 32 shine karɓar dukiya a hannun jama'a da niyyar zalunci, wato abin da ake kira revenue ko haraji. Malamai sun kasa shi kashi biyu. Idan gwamnati ta karɓi haraji a hannun mutane ko revenue domin a gina asibitoci da makarantu da hanyoyi da sauran bukatu na al'umma, wato a karɓa a hannun jama'a kuma a mayan musu ta hanyar aikace-aikace, saboda gajiya gwamnati na rashin kuɗi, wannan ya halatta ko ma ya zama wajibi jama'a su bayar da wannan kuɗi domin a gina wa mutane hanyoyi da asibitoci da makarantu da sauran kayayyaki bukatu na al'umma. Idan kuwa wannan haraji da revenue da ake karɓa don wasu su ɗore a ajihunsu ne, to sun cuta balbal, kuma sai sun yi amansa, sai sun dawo da masu shi a gaban Allah ranar alkiyama. Da haka malamai suka fassara wannan laifi na 32, wato almakas, shine wanda yake karɓar dukiya a hannun mutane domin ya cinye. Sabanin kuma wanda yake karɓar dukiya a hannun mutane don ya aiki da ita ta hanyar gina wa mutane abin da suke buƙata. Shine malam ya ce shi makas, wato mai karɓar dukiya a hannun mutane da niyan zalunci, ya yi kama da ɗan fashi da makami, kuma sharrinsa ya fi na ɓarawo. Shine wanda yake sawa mutane lalle sai sun ba da kuɗi kaza kaza domin rabon kansa. Yace wannan zalunta al'umma ne da kuma ɗaukan alhakinsu. Da haka muke ƙara shawartar gwamnati akan harkar karɓar revenue a hannun jama'a da haraji. Abu ne mai kyau idan za a wa mutane aiki da shi. Muna kira da jama'a su bayar. Amma idan aka bayar ɗin kuma ba a yi aikin da shi ba, wasu suka ɗore a jinsu suka cinye, to sun ci wuta balbal, kuma za su zo da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Wannan ne yasa malam ya sanya wannan a cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda suke da muni, shine wato karɓar dukiyar jama'a da niyan zalunci ba da niyan ai musu aiki ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, amin. A karmukallah, za mu fara shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da tambayar wani mai sauraro da bai aiko da sunansa ba. Amma da ya ce matarsa ce ta je gidansu wankan jego, yau kwana 70 kenan bata dawo ba. Ya ce wai menene ma matsayin zuwa wankan jegon nan a addinin Musulunci?
To jego kamar yadda aka sani, musamman an fi yinsa a haihuwar farko. Idan mace ta yi haihuwar farko, mafi yawa bata san yadda ake haihuwa ba, bata san yadda ake renon yaro ba, bata san yadda ake goya shi ba, bata san yadda ake shayar da shi ba, bata san cututtukan yara da matsalolin ƙananan yara ba, bata ma dai goge ta iya mu'amala da yaro ba. Wannan yasa sai a turo wata tsohuwa ko dattijuwa ta zauna da ita a gida domin ta taimaka mata wajen nuna mata yadda ake mu'amala da jariri, ko kuma ta je gidansu domin a tsaya a kula da ita. To wannan shine asali abin da ake. To amma daga baya abubuwa da yawa sun shiga na san rai da son zuciya. Wani idan ta je gidan nan an ta wahalar da mijin kenan, an ta wahalar da ita, za a yi ta neman abubuwa da yawa a hannunsa ya kai. Haka ranar da za ta dawo kamar wani sabon aure. A wasu al'adun guraren abin yana da tsanani. Wannan yasa wasu ke ganin abin da ya fi shine a dinga turo wacce za ta zauna da matar zuwa wani ɗan lokaci domin ta koya mata, ta taimaka mata, domin an ban mace musamman sabuwar haihuwa da yaro, to duk bata san yadda ake abubuwa ɗin ba, sai ta je ta samu kurakurai, wanda kuma an samu matsala haihuwar farkon nan mafi yawa ita ce take tafiya a haka. Da haka kenan ba za a hana mace ta zo ta taimaka wa mace akan harkar haihuwa ba. To amma abubuwan da ake yi na su wanka da su shan abubuwa da cin wasu abubuwa, waɗannan kuma ya dangana ne ga al'ada, kuma ya shafi ilimi ne Na likitanci da harkar nau'ukan abinci. Abin da aka san yana cutar da mata daga ciki sai a hana shi, wanda aka san baya cutar da mata daga ciki sai a ƙarfafa musu yin amfani da shi. Kama a ce mai jego misali tana buƙatar hanta da kifi, tana buƙatar wake da sauran abubuwa masu gina jiki domin ta ginu, jikinta ya ginu, lafiyarta ta dawo. Hakanan kuma ɗanta shi ma lafiyarsa ta ginu, sai kwari, sai kyau. To duk abin da zai taimaka wa mace, sawa'un a al'adance ne ko a likitance ne, wanda za a bata ta samu lafiya ita da jaririnta, wannan ana marhaban da shi. Haka duk wani abu da za a ba wa mace, sawa'un a addinance ne ko al'adance ne ko a likitance ne, wanda za a bata kuma za ta iya cutuwa ita da jaririnta, a al'adance ne ko a likitance ne, to ya kamata a nisanta uwa da shi.
Na'am, akarmakalla, wannan ta fuskar kamar wata kenan ta zo gidan mijinta riƙa taimaka mata. Shi kuma da alama mai tambayar yana so ya san matsayin ita kuma macen ta bar gidan mijinta tafi can gidansu.
Da wata ta zo gidanta ta taimaka mata, da ita ta je gidansu a taimaka mata, duk ɗaya ne, in dai hakan ba zai cutar da ita ko ya cutar da mai gidan ko ya kawo cikas a cikin harkar auren ba.
Na'am. Sai tambaya ta gaba da ta fito daga Honorable Sa'idu Hayaki Balbal, karamar hukumar Kabo, da ke so ya san menene matsayin mutum ya sha ƙwaya domin ya ji ƙarfi a jikinsa ba don maye ba.
To wani sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika shi wata ƙasa, sai je tara suna shan wani mai suna bitu'u da mizuru. To shine ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ga suna shan wani abu a lokacin da ake sanyi domin su samu ɗumi a jikinsu ko kuma su samu ƙarfi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da zai sa maye haramun ne. Zaka duk wani abu da zaka sha ko ya ƙara maka ƙarfi ko ya ƙara maka lafiya ko ya ƙara maka kuzari, matuƙar akwai wani nau'i na maye a cikinsa, haramun ne. Idan baya ɗauke da wani abu na sa maye, sannan na biyu kuma ba shi da wani side effect, wato ba shi da wani ɓangare na cutarwa, an auna shi an tabbatar da kyansa, sannan kuma ba zai cutar da kai ba ko ba zai sa maka maye ba, amma zai ƙara maka kuzari da ƙarfi, to wannan kana iya amfani da shi. Don amfani da magani halal ne, sai dai in zai cutar da kai ko kuma yana kunshe da wani abu da Allah ya haramta, kamar kayan maye da mushe da sauransu.
Na'am. Mai wannan tambayar kuma ya ce, malam, yaya ya kamata yi wa mata operation a asibiti ya kasance, musamman idan ya zamana gurin da ba likitoci mata ne?
To wannan ƙalubale ne babba ga ƙasashenmu na musulmi da jihohinmu a yawaita ma'aikatan lafiya mata, domin mu samu cikakkun ma'aikata waɗanda za su dinga duba mana matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu mata. Idan ku ba a samu ɗin ba, to ba yadda za a yi in akwai larura ya zama maza su suke duba mata saboda ƙarancin mata ƙogaggu a wannan. Domin yin magani da ceton lafiya ga uwa ko ga ɗanta ko ga mara lafiya wajibi ne. Idan ba mu ba wa 'ya'yanmu dama sun yi karatu mai zurfi ba domin su cike mana wannan gurbin ba, to dole muna kallo ko dai mu ɗauko waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba, ko kuma dole mazan ne za su yi, amma dai shi aikin dole a yi shi, kuma an fi so mata su yi don su ne suka fi cancanta da su dinga duba 'yan uwansu mata. Amma in ba mu da ƙwararru ko ba mu da waɗanda suke za su iya cike wannan gurbin, to ba laifi mazan masu yi a bisa babin larura.
Na'am. Sai tambayar wani da ya rubuto sunansa Fattar. Ya ce, akarmakalla, shin yin fasikanci da macen da ba musulma ba wajen laifi, laifin ɗaya yake shi ma kamar an yi da musulma ne?
To fasikanci gaba ɗaya na yin aikata zina Allah ya haramta shi Alƙur'ani, wala taqrabu zina, kada ku yi kusa da zina. Wannan zina ya shafi kowace kala, kowace kalar zina an haramta ta. To amma zina kamar da muka shina wata tafi wata tsanani. Zina da wacce take a cikin muharramai, kamar uwa ko ƴa ko ƴar uwa ko ƴar ƴar uwa, waɗannan da aka haramta maka ka aure su, to in ka yi zina da su abin ya fi tsanani. Hama wasu suna ga cewa idan mutum ya yi zina da kamar ƴarsa ko mahaifiyarsa ko ƙanwarsa ko yarsa ko ƴar ƙanwarsa ko ƴar warsa ko ƴar wansa ko ɗan ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƴar uwarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ya yi da ƙanwar babarsa ko yar babarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarsa, ko ya zina da ƴar uwan mahaifinsa wacce suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsa, Ko kuma ya zina da ‘yar ɗan uwansa ko ‘yar uwarsa da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko ya zina da ‘yarsa ko jikarsa ko mahaifiyarsa, wannan hukuncinsa hukuncin kisa ne. Kamar da ya tabbata hadisi, wani ya auri ma matar babansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada tuta ya ce a je a kashe shi. Saboda haka wannan zina kaga ta fi tsanani. Sannan zina da wacce take kusa da mutum kamar matan makoci ko matar ɗan uwa ko matar aboki, wannan kuma ta fi tsanani daga ta nesa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi zina a wani guri can nesa so 10 ya fi ka yi zina da matan makocinka wanda kuke dab da shi, domin cin amana ya fi dab ɗin, an fi cin amana a kusa da kusa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato yana daga cikin mugayen laifuffuka mutum ya yi zina da matar makocinsa ko wanda suke kusa da shi. To haka nan kuma yin zina da matar aure shi kuma ya fi wannan akan wacce ba ta da aure. Kama kuma yadda yin zina da budurwa ya fi tsananin muni akan yi da bazawara. Haka nan kuma yi da musulma ya fi tsananin muni akan wacce ba musulma ba. Kamar yadda kuma yin zina da wacce ba musulman ba ita ma mai aure da mara aure duk gabaki ɗaya wannan zina ce, kuma laifin za a kama mutum ranar alkiyama, kuma hukuncin iri ɗaya ake yi.
Masha Allah. Tambaya ta gaba akar mukalla, mai ita na cewa yana tsoron ganin makara a masallaci, a dan haka baya iya zuwa sallah ya bi jam'i. Ice ya samu cewa ya iya yi a gida?
To tsoron makara ba hujja bane da zai hana mutum zuwa masallaci. Don makara ice ne da katako da in mutum ya mutu ake ɗora shi akai a kai shi makabarta. Allah ya kamata ya ji tsoro da ya ce ya fito ya sallah. Da haka ka sa tsoron Allah a ranka da ya ce ka fito kai sallah. Kuma akwai hujja na cewa akwai wani makaho da ya zo ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ba shi da jagora, kuma gashi Madina tana da kwazazzabai da ramuka, ga ko macizai da kunami suna yawo, ga kuma dare, yaya an masa uzuri ya sallarsa a gida? Manzo Allah ya ce eh, an maka uzuri, je ka kai sallarka a gida. Bayan ya tafi sai annabi ya kirawo shi ya ce kana jiyo kiran sallah daga inda kake? Ya ce ina jiyo kiran sallah. Ce to ka taho masallaci. Wato waɗannan abubuwa da ya faɗa guda huɗu ko biyar, annabi bai karɓe su a matsayin uzuri ba. Na farko ya ce shi makaho ne, na biyu ya ce ba shi da jagora, na uku ya ce akwai kunami suna yawo, na huɗu ya ce akwai ramuka, na biyar ya ce akwai duhun dare. Duk da makaho da duhu da haske duk ɗaya ne a gurinsa, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taho masallaci. To kaga me yayin wani uzurin ka kace wani kana tsoron makara? Ka ji tsoron Allah kawai, kuma ka ji tsoron abin da zaka tara bayan mutuwa. Amma ita mutuwa kam sai an mutu dole. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan doron duniya sai ya kare. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka banda Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai sai ta dandana mutuwa. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mutuwar da kuke gudu ɗin nan sai ta same ku. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke sai mutuwa ta same ku. Sannan Allah ya ce qul fadara'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, ku turewa kanku mutuwa in kun isa. To ba wanda ya isa. Da haka ba tsoron mutuwa ake ba, abinda za a tara bayan mutuwa shine abin tsoro. Da haka fata kawai Allah sa a cika da imani, amma baka da uzuri wai dan ka ga makara kana tsoronta ka dinga sallaka a gida. Ka taho masallaci kai jami'i, wanda yace kai sallah shine abin tsoro.
Na'am. Buhari Jibrin ya ce akar mukalla, irin biyayyar da mutum zai wa mahaifinsa ita ce kuma zai wa ƙanin mahaifinsa ko wan mahaifinsa?
To ya kamata mutum ya girmama mahaifinsa ƙwarai da gaske, saboda ayoyin Alkur'ani da suka tabbata akan darajar mahaifi da mahaifiya, da kuma irin daraja da Allah ya ba su, da ma abin da suka yi a hankalce ma. In ka kalli wahalhalun da mahaifinka yi a kanka, tun daga auro babarka, ɗaukan nauyinta, ɗaukan nauyin cikinka, ɗaukan nauyin haihuwarka, yi maka ragon suna da sauran abubuwa, da ma kai wani nama ne, wani shashi ne, wani ɓangare ne na jikinsa, da kuma abin da mahaifiya ta sha da shi na wahalar ciki da wahalar haihuwa da wahalar reno. Waɗannan duk duniya in ka ɗauki Allah da manzansa ba ka da wani mai haƙƙi a kanka kamar babanka da babanka. To idan babanka yana da ƴan uwa, to ƴan uwa suna da haƙƙi, sai dai bai kai na babanka ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim akan Abbas, Cewa an je Abbas ya bada zakka bai bayar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tana kaina da kwatankwacin ta, ma'ana an ranci shi zakka ta shekara 2 a hannunsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shin ba ku sani ba cewa amman mutum sunu abihi, wato kanin mahaifinka ko wan mahaifinka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka, to darajarsa kamar ta babanka take. Wato yadda ya kamata ka girmama babanka haka ya kamata ka girmama shi, duk da babanka ya fi shi nesa ba kusa ba, amma albarkacin baban shi ma zai ci a girmama shi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abbas daidai suke da mahaifinsa, tare da cewa Abbas kanin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ubansu ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amma ta'alam anna ammar rajuli sunu abihi, baka san cewa amman mutum wato dan uwan mahaifinka da suke uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya da mahaifinka yana kwatankwacin mahaifinka bane a wajen ka darajta shi ka kimanta shi. Saboda haka ƴan uwan mahaifinka ma suna da kyau kamar ta basu, shine ma za su ji daɗin cewa lalle wannan mahaifi naka ya baɗa mai daraja da ya san kimar ƴan uwa da dangi.
Na'am. Akramakallah, wannan kuma ya ce mata masu hawa mashin ɗin a daidaita sahu sukan yi wani zama da ya saba wa tarbiyyar musulunci. Ko za ka yi jan hankali akan haka?
To mace dai kulluha aura, kamar da mai ahalar ya faɗa, mace dukkaninta al'aura ce, sai tafin hannunta da kuma shatin fuskarta. Nan ya halasta ta bayyana da tafin hannunta, ta bayyana da shafin fuskarta. Ita mace ya kamata duk inda take ta nuna ita mace ce, kuma ta san darajarta ta mace. Da wawan zama da zama da bai dace ba wanda zai nuna mace bata da kunya, ko ya nuna fitsararriya ce, ko ya nuna bata san kimar kanta ba, ko ya nuna bata san darajar kanta ba, ko kuma ta nuna wata alama. Domin su kansu fasikai sukan duba yanayin mace, tana iya kiransu zuwa gare ta ta hanyar tafiyarta ko maganarta ko kallonta ko zamanta. Ta nan za su gane wannan sakare ce, za a iya jan hankalinta. Amma ka ga mace a nutse a kame cikin mutunci, to ba ma wanda zai zo kusa da ita balle ya nemi ya latsa ta ko ya mata maganganu na batsa ko na sakarci. Da kamata ku gane kuna da daraja, ku iyaye ne, ku mata ne, sannan ku ƴaƴa ne, ku ƙannai ne. Wanda duk ya darajta ku ya darajta babarsa, ya darajta matarsa, ya darajta ƴarsa. In kuka tozarta kanku, to dama wannan kasancewar ku mace shine darajar ku. Da zarar kun yi abin da zai zubar da kimar ku da darajar ku da mutuncin ku, to kun jawo wa ƴan uwanku mata zagi, sannan kuma kun zubar da darajar ƴaƴan da za ku haifa, ko mazanku ko kuma iyayenku. Don mace tana takama da ita ƴar wane ce, ko matar wane ce, ko babar wane ce. To tun da ke ƴar wane ce, to ki yi abin da za ki kare martabar wanan. In ke matar wane ce, ki yi abin da za ki kare martabar kanki da wannan ɗin. Idan ke babar wane ce, to ki yi abin da za ki kare kanki da martabar abin da kika haifa. Su da kamata a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokin Allah cikin mu'amala da zamantakewa.
Akramakallah, kamar su masu mashin ɗin kuma idan suka ɗebi mata sa iya gaurayawa da maza, ko kuwa kamata in sun ɗebi mata sai in sun ga ƴar uwarsu mace kawai za su ɗauka?
Abin da ya kamata dai mata su zama ko ina ana ware su daban, in ba inda shari'a ba ta yadda a ware ba. Misali wajen shiga mota ya kamata a ce akwai gurin da maza za su zauna daban da inda mata su zauna daban. Haka a cikin makarantu, cikin ajujuwa ya kamata, haka wajen malamai mata da maza ya kamata a ce kowanne a staff room ɗinsu daban. Haka na abin da ya shafi layi ya kamata a ce a ware layin maza daban, layin mata daban. Ba don wani yana kyamar wani ba, sai don haka ya kamata kowa zai daraja ne idan yana daban-daban. Haɗuwar mace da namiji ya kamata ta zama da hujja. Asali namiji da mace a raba suke, bai kamata su haɗu ba sai da dalili na shari'a. Asali a ware suke, kaga ai in ka ga mace baka aure ta ba ai a ware kuke. Amma da ka aure ta to ka samu dalili na shari'a da za a gan ku a ɗaki ɗaya wani bai tuhume ku ba. To waɗannan dalilan in babu su, asali mace da namiji su zama arabi, ba sa haɗuwa sai shari'a ta amince su haɗu. Saboda haka tunda asalin su rabu, to kamata ya a wajen abin hawa, a wajen layin asibiti, a wajen makarantu, a wajen komai a dinga ware mata saboda darajar su, a daina gauraya su da ƙatti, a dinga ware su daban. To haka ya kamata ma a wajen abin hawa din ya kamata a ce an ware na mata daban, an ware na maza daban.
Kuma a yi doka mai ƙarfi da za ta sa matan su zama daban, mazan su zama daban. Sai dai in mutum shi da matarsa ne, ko shi da mahaifiyarsa, ko shi da wata muharramarsa za su tafiya, to wannan ai kaga suna da dalilin haɗuwa. Kuma shari'a ta amince su haɗu.
Na'am. Wannan kuma ya ce, akramukallah, ina matsayin auren wadda ta girme ka da shekaru masu yawa a shari'ar addinin Musulunci?
To, bambancin shekaru tsakanin namiji da mace ba laifi ba ne a shari'a ka auri macen da ta girme ka, ko ka auri matar da ka girme ta, ko ka auri matar da shekarunku ya kusa zuwa kai ɗaya. Amma masu hankali suna ba da shawara ga mutumin da zai aure, kada ya bari shekarunsa da ita ya samu nisa da yawa. Domin samun shekaru mai nisa tsakanin miji da mata, wani ya tsere ma wani da shekaru fiye da 10, to yakan sa tunaninsu ya zama daban-daban. Domin ka nuna da yawa, ita bata nuna ba, ko ta nuna da yawa, kai baka nuna ba. So da sai zama tunaninku ya ƙi daidaituwa. Kamar yadda haka nan ɓangaren ilimi, namiji zai iya auren mace mai ilimi da yawa, ita ba ta da ilimi, ya koya mata, ko ita shi yana da ilimi da yawa, ita ba ta da shi, ko tana da shi da yawa. To haka nan dai an fi so kullum mutum ya dinga aure daidai ruwa daidai tsaki, a dinga daidaitawa a shekaru da ilimi da wayewa, har wata ma da yanayin ɗabi'a da yanayin al'adu. Idan al'adunku ya bambanta da yawa, to in ba wani ne zai sako daga kan al'adarsa ba, to ana samun matsala. Haka nan in shekaru ya nisa da yawa tsakanin miji da mace, mutum ya girma matarsa fiye da shekara 20, kaga lokacin da take 20 yana 40, lokacin da take 40 yana 60. Saboda haka sai kaga ratar da yake batan wataƙila sai kai shekarun da ita tana buƙatarsa da yawa, shi kuma lokacin hutu yake buƙata da gajiya da kuma wanda zai tallafa masa harkokinsa na tsufa. Saboda haka sai ka ga mace ta tsani mijin. Wasu ma in ba su da tsoron Allah sai su fito da wasu hanyoyi da za su dinga biya kansu buƙata, saboda mijin baya iya biya musu buƙata. Don haka ba haramun ba ne a Musulunci ka auri matar da ta girme ka ko ka girme ta, amma dai malamai suna cewa ba a son rata mai yawa tsakanin miji da mata a shekaru, domin wannan yana da matsala, wani bukatarsa takan kare, shi kuma wannan tasa ta taso. Idan misali ita matar ta tsufa, ba za ta iya biya ma buƙata ba, kai kuma kana kan tsananin buƙata, to in ba aure zaka kara ba, sai ga mutum ya buɗe kansa ta mummunan hanya. Haka ne idan mutum ya auro karamar yarinya, shi kuma
شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت.